Zo da shiri zo da bindiga.
Kude, ka ce kuma ka buga kude.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Zamani.
Yakubu Usman da garin Maiduguri. Na kudu maganin kudu.
Ya ce zamani ne ko? Mai gida ya ce ya zo bai ganka ba. Wai ya zo wurin dinar bai ganka ba. Wurin dinar bai ganka ba.
Ni ne admin na jihar Maiduguri da Yobe da Adamawa duka.
Ina ne wurin Alhaji ya ce zai biyo kama mu. Eh. Eh. Lafiya. Yana nan, bari in kira shi ga.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh.
Kai, ni ne uwansu.
To fa. An tashi.
Sunana Alhaji Kura.
An bursa.
Allah ba mu mamaki.
Eh?
Mai shugaba guda.
Eh?
Alhaji ya kashi. Alhaji ya kashi an kai.
Yes. Sai ta. Za ta shiga.
Sunana Ilyasu Kamara, wato cikin yaran Alhaji ya kashe kari, wato gurma da ke nan zalla ba da suna.
Gaskiya ne.
Da ciyaman guda ɗaya tilo wanda ba ka masa.
Hello.
Ye? Sarkin yaƙi.
Na kira shi, na kira shi, na kira shi.
Sunana Jabir Sada, amma Sarkin yaƙin Alhaji Hayya bin Yusuf Kashantari.
Ya cire na wurin mu kai fata. Magana cewa ta yi wani kan saboda
Shugaba guda wanda ba mu da irin shi. Har ta riga an tashi, an tashi.
Ya ce yana da wani ina kisa da tayan nan daidai da kayan tukwanan nan. Daidai nan kwanan bakin hali wurin mai masu da tayan nan inda ake gyaran tayan motoci na gidan benan nan.
Ka buɗe murya a ji
Ya ce yana nan. Eh, cewa to cewa yana wurin sa Alhaji sai haka, to bari in ƙara kiran shi. In ce yanzu a ce mai kana wurin.
Ina mu kowa da kowa na wannan wuri fata ne yadda Allah ya kawo mu lafiya, ya mai da gidajen mu lafiya. Allah ya sa mu gama tare lafiya. Waɗanda suke jin haushin mu su ƙara jin haushin. Ina mu kowa da kowa. Sunana Ɗanladi Ikara. Ɗanladi Ikara daga Minna, Niger State. Kuma kakaki na ɗaɗɗiyar ƙungiya. Kuma kakaki na Jamus. Allah ba mai ba mata.
Ismail wanda aka fi sani da Abu Gadala. Ta ƙasa ƙarƙashin mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Sarkin Zazzau, tafi da lafiya, kuma ɗan isan Jamus. Ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan.
Abu Gadala.
Diba nan, diba ga shi ga
Ni na da assistant controller na immigration. Ina ƙungiyar wannan Jamus Zalla.
Bari in di nan ba ka ce ma.
Na'am, gaskiya ne.
To bari in di.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Muhammad Sani Adamu Zaria Kudu Zalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na babban dandali na haɗaɗɗiyar ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko Daraktan Magina tare da mataimakinsa Alhaji Sani Birnin Kebbi.
Za ta shiga magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Sunana Jamilu Ismail, Abuja Diye Diye yake a Malumfashi.
Sarkin zumunci na jama'a na ƙasa, kuma mai jiran gado na sarkin na sarautar jama'a na sarautar haɗaɗɗen ƙungiya.
Wannan ruwa biyu ne, wannan ruwa biyu ne. Zai dawo jami'a. An yi kuɗin mota.
Me sunan ki mana?
Sunana Sanata Tawa dodon su ce ai ba sai na ambato ba.
Uwar ɗaki mai capacity.
Ba wai in kaɗan yi haka kaɗan.
Ba ku ɗaya ba ne, amma an tace ku an kawo ku nan don abin da duk muke na gaskiya ku yaɗa don Allah, babu cuta babu cutarwa. Kuma cewa ya umarci don Allah a shirya ku don Allah duk abin da za a yaɗa, a yaɗa gaskiya da amana don Allah, a yaɗa gaskiya da amana don Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Ba mu ce a zaɓi kowa ba ko mu ce a ci mutuncin kowa ba, amma abin da muke na gaskiya a yaɗa shi fi sabilillah. Sai mai girma cewa zai faɗi, zai mu jama'a maraba da zuwa kuma ya yi ma jama'a bayani akan makasudin wannan taro. Mai girma chairman.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa barka da zuwa wannan gari na Katsina, da fatan mun iso lafiya kuma za mu yi taro lafiya, kuma kowa ya koma mu koma gidajen mu lafiya. Alherin da ke cikin wannan taro Allah ya haɗa mu da shi, wasu kurakurai Allah ya mana maganinsa.
Amin.
Saboda haka ina ma kowa barka da zuwa wannan garin Katsina, da fatan jama'a na lafiya.
Alhamdulillah, mai girma chairman zai ƙara dawowa kuma again akan makasudin wannan taro, dalilin yin wannan taro.
Jama'a, assalamu alaikum. Makasudin wannan taro na damben gargajiya, wannan ƙungiya ba nan ne farko ba. Mun yi wannan taro wurare da dama kafin Allah ya kawo mu garin Katsina. Sai sha'anin rayuwa yau da gobe an samu jinkiri wasu lokuta a baya ba mu samu yin ta ba. Amma yanzu Allah ya farfaɗo da wannan ƙungiya, ya ba mu ikon sa wannan taro a garin Katsina, kuma Allah ya kawo mu garin Katsina saboda farfaɗo da wannan ƙungiya namu na damben gargajiya. Ainihin wannan ƙungiya damben gargajiya kuma ta ƙunshi Gurmaɗa, Jamus, Kudawa, haka muka tsara ta. Kowa a constitution namu da CAC namu mutum uku ɗin nan gida uku nan shi ke cikin constitution, ba wai wannan damben gargajiya ne ya shafi a'a kudu ba ne kaɗai ko Jamus ko Gurmaɗa. A'a, haɗaɗɗa ne. Wannan haɗaɗɗen ƙungiya da ake faɗi, wannan mun yi ta kaman wani gida ne na shugabanni, saboda da muna da wata gida na shugabanni inda muke miti.
To ka san sha'anin rayuwa yau da gobe, an samu matsala, wasu suna tare da mu, wasu ba su tare da mu, wasu kuma Allah ya kare su. To muka ga cewa mu ci gaba da meeting ko kuma tattaunawa na sirri a wancan gida kamar wani matsala ne a gare mu, saboda akwai jama'a da ba su tare da mu kuma suna wannan gida. Mawarin da muka buɗe wannan haɗaɗɗen ƙungiya, kuma haɗaɗɗen ƙungiyar da ya shafi kudu, Gurmaɗa da Jamus a cikinta, saboda mu tattauna mu ga me za mu samu ci gaba da wannan tafiya namu. To Allah da ikonsa a wannan gida muka tattauna muka ga cewa ya dace mu farfaɗo da mitin shekara-shekara na damben gargajiya. Kuma Allah ya ba mu iko muka zo ka sa wannan mitin a nan garin Katsina. Saboda haka muna goyon bayan jama'a, a ba mu goyon baya da wayanda suke cikin damben gargajiya da wayanda ba su da cikin damben gargajiya. Allah ya kawo su wannan garin Katsina. To muna neman goyon bayan gare su, su zo mu tafi tare, mu tsira tare. Mu dai wannan manufa ne, ba mu ci mutuncin wani ba, ba mu tozarta wani ba. Manufa ne da wannan ra'ayin al'adunmu na gargajiya da damben gargajiya muka ga ya kamata mu raya shi ya je a zamanance, wanda an riga an ba mu a baya. Wasu al'ummomi da al'adunsu ya ci gaba fiye da yadda ake zato. Shi ya sa muka kawo wannan tsari, muka yi wannan ƙungiya Musa Kwatas, saboda mu samu mu raya wannan al'adu. Wannan al'adun ba kuɗi ake biyan mu. Mu ne wa muke zuwa mu ɗan yi leburanci, mu noma da sauransu. Mu zo muka samu junan mu haraji, ɗan wayannan kuɗin za mu haɗa. In taimako ya tashi mu taimaki junanmu, in taro ya tashi mu amfani da wannan kuɗin mu yi taro, in kama ya mu taimaki ɗan dambe mu taimaka mashi. Tunda Allah ya sa mana ra'ayinsu kuma muna buƙatar su.
Silence.
Saboda haka shi yasa muka ya kamata mu kira mitin, mu zo mu tattauna a garin Katsina, mu ga wani hanya ya kamata yadda ƙungiyar nan za ta ƙara ci gaba a guje, mu zo mu gogayya da sauran al'adun gargajiya na ƙasar nan. To makasudin wannan kiran mitin kenan. Muna son goyon bayan jama'a. Dan Allah duk wanda ya tashi ya magana ya ba mu shawarwarin da ya dace, kuma tunda al'umma suna da yawa a riƙa tsagaita maganganu saboda kowa ya samu ya ba mu nashi gudunmawan basiran da Allah ya bashi, ko za mu ƙaru da shi yadda ƙungiyar namu za ta ci gaba. Makasudin wannan taro kenan.
Mu ba mai girma ciyaman na Gurmaɗa bayani akan wannan. Mai girma ciyaman na Gurmaɗa Alhaji Akashi Asani zai bayani akan abin da ya shafi yanayin yadda za a samu wannan ƙungiya kuɗi ta hannun membobinta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Kaɗan, wayarka ta ɗan fito.
Ya tambaye ni kaman sakatare na ƙungiya ya tambaye ni yadda za a yi ƙungiya ta samu. To gaskiya inda wannan ƙungiyar dai ba mu duka ba albashi muke karɓa ba akan ƙungiya ko kuma muna samun kuɗi daga gwamnatota. Muna yi ne karan kanmu, ra'ayi ne Allah ya riga ya sa mana a zukatanmu. Abin tunda abin da ya kamata a yi, tunda kowa a nan wanda a cikin group na damben gargajiya ko na haɗaɗɗiyar ƙungiya da group na damben gargajiya haɗaɗɗiyar ƙungiya duk ɗaya ne. Ya kamata mu duba idan muna son wannan abu ya ci gaba, haraji za mu aza mu kanmu. In dai muna son wannan abu ya ci gaba, za mu aza ma kanmu haraji cewa duk wata ga abin da duk wani mamba zai ba da. Dan ba ta nan ba, ba inda ƙungiya ta samu. Tunda ba wani kaga ba mu da wata mota ko wani shago wanda muke karɓa muka gina cewa wannan ƙungiya ne da ƙungiya ne da ake karɓan haya. To iyakacin shawarar da zan ba da kenan bisa ga wannan tafiya. Za mu iya tsarawa kamar irin mu shugabanni, za mu iya tsara ma kanmu duka idan aka za mu ci duk wata za mu iya ba da naira 5,000 5,000. Mambobi za mu ci wani mai akwai wanda za a iya biyan 500 a wata, wani zai iya biyan naira 1,000, wani 200 ne ƙarfinsa. Za a dibi lallai iya ƙarfinka, iya abin da ya kamata a ce ka ba da.
To mai girma ciyaman, muna godiya. Haka kuma da izinin mai girma ciyaman, za mu ba ciyaman na Arewa Jamus dama domin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, abin da zan faɗa a nan, kamar yadda mai girma chairman kuma Grand Patron Alhaji Tanko Director Mandana ya buƙata da kuma sauran al'umma, inda sakatare ya ce mu nemi yadda za mu samu ci gaba. Da farko na gode ma Allah da suna media taimaka mana yadda suka fara tun da aka fara shirye-shiryen nan wurin tallata wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Gaskiya kun tallata kuma mun ga muhimmancin a media a wannan tafiya. Sannan na biyu, a gaskiya kamar yadda mai girma chairman na Gurma ya faɗa, tafiya fa hannu ɗaya ba ɗaukar jinka. Dole mu zage mu tashi tsaye. Mun daɗe muna ta yi, muna ta yi, to dole mu dage tsakani da Allah sai mun sadaukar da aljihunmu, ƙarfinmu da lokaci in dai muna so mu ci gaba. Sannan na biyu, mu toshe kunnuwanmu, za mu ji mai kyau da mara kyau da mai daɗi da mara daɗi. Wanda Allah ka wa faɗa baya faɗa. Mu sa zuciyarmu a gaba kawai, abin da muka sanya, abin aikin da muka sa a zuciya na alheri mu ci gaba da shi. Mu ita harkar kowa, wanda ya ga dama ya zaga, wanda ya ga dama ya hau midiya, duk ɓatancin da ya kamata ya yi ya yi. Allah ya san zuciyar kowa. Sannan mai girma chairman, na uku a gare mu ne mu shugabanni sai mun yi haƙuri. Haƙuri yana da muhimmanci a ciki. Kuma mambobi a cikin mambobi, in dai muna son mu ci gaba, don Allah da Annabi mu riƙa yin yafiya mu juna. Wani ya maka laifi ka riƙa yafiya. Kar ka riƙe mutum a zuciya. Sannan na abin wani abu kuma da nake so mu yi da shi shi ne, don Allah don Annabi, duk inda ka san hanyar da ka san kowane irin aiki kake, in ka san za ka iya ba da gudunmawa na ci gaban wannan tafiya ta kowace hanya, ya welcome. Don Allah ka kira ko Alhaji Yahaya ko Alhaji Tanko ko wani cikin shugaba, ko wani ɓangare kake, ka ce ga wani abu wanda ka ga yana da kyau, in aka yi shi wannan ƙungiya za ta ci gaba. Wallahi muna maraba da wannan. Sannan yan uwa, kamar yadda kowa idan ka diba gaba ɗaya mu a nan wurin, mun ma Allah godiya, kowa yana da aiki a nan, kuma kowa ya san abin da ya kawo shi a nan. Kuma alhamdulillah mu Allah godiya yadda muka tara mutane duk duniya ne ta gani irin kalan mutane ko kuma al'ummar da suke cikin wannan tafiya. Kuma Allah godiya. Don haka duk abin da za ku ji mai daɗi da mara daɗi, kowa ta shi kunne shi. Amma don Allah ta ƙarshe ɗin nan wanda na ce muku, in ka san da za ka taimaka ma ƙungiya ta ci gaba, don Allah ko kai ne ɗan auta ga yanan ɗahir ba da matsi, ko shi ya ga ga wannan abu, mu abu mu buɗe yake, in dai gidan mu buɗe yake, ka kawo shawara, insha Allah za mu yi. Ne ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah shi mana jagora, Allah shi iya mana inda ba mu iyawa, Allah shi mana maganin abin da ya
Alhamdulillah. A daga dai cikin duk wannan cikin ajandoji ne wanda ake ta bayani akan manufofi da kuma ci gaban wannan ƙungiya. A da izinin mai girma chairman, yanzu ma zan ƙara gayyato Alhaji Aminu Mai Anguwa, a garkuwar Kudawa, Balaraben Kudawa, sarkin tarihi na Kudawa, domin ya ɗan ba da ɗan tarihin manufar haɗaɗɗiyar ƙungiya da kuma damben gargajiya. Manufar haɗaɗɗiyar ƙungiya da kuma damben gargajiya.
Unguwa garkuwar Kudawa, Balaraban Kudawa. Cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya, Ɗawisu Sarkin Ado. Ɗan Katsinawan dukkan kunya gare mu tsoro babu.
Wallahi.
Ina so in ɗan yi bayani a game da yadda Allah ya ba mu haɗuwar kai. Wato wannan haɗuwar kai tsakanin kudu da Gurmaɗa da arewa Jamus. Sanin kan kowa ne da wato muna samun gaba kala-kala. Yanzu kuma Allah ya kawo lokaci wanda za ka ga ba are ba kude ba Gurmaɗa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. So wannan shi ya kawo dalili da ya sa muka yi haɗaka.
Kuma haɗakan nan sai muka ga tana ba da ci gaba a ƙasar nan gaba ɗaya. Ina so ma ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa Sports Association.
Allah ya saurara nan wurin.
Ina so in ma ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa Sports Association Group of Nigeria ƙarƙashin jagora Grand Patrol Alhaji Tanko, Daraktan Magina. Wani ci gaba da muka samu wanda zan bayyana wani a nan, wani kuma gobe a gidan dambe za a ji. Dalili shine ƙungiyar nan ta wuce duk inda mutum yake tunani. Duk wani babba a ƙasar nan ba wanda ba mu gani ba, kuma muna da alƙawari da wasu. Duk wani wanda aka ce maka babba ne a Najeriya, so muna da appointment da shi kuma muna da alƙawari da shi. Ya kai ga yanzu ana jiran mu mu dawo in mun koma Abuja mu ci gaba da wannan activities namu. Akwai minista ne yana jiran mu a kan manufanmu nan ta haɗaɗɗiyar ƙungiya. Akwai minista ta raya al'adun gargajiya, Hannatu Musa Musawa. Musamman ita akwai award nata wanda gobe za mu ba da da wakilinta da ya taho, tana jiran mu akan duk abin da muke so, shirye take da ta ɗauka. Saboda haka akwai manya-manyan mutane wa'anda wasu ma ba sai na kama sunansu ba domin ɗan ƙaramin lokaci da zan bayar, domin kowa na so ya yi magana. So abubuwa na alkhairi da za su biyo ma ƙungiyar nan, tsakanina ga Allah mutane sai sun yi alfahari, sai sun kuma ji daɗi. So saboda haka abinda nake ba al'umma shawara, duk wanda yake cikin tafiyar nan ya tsaya ya yi ta tsakanin shi da Allah. Shi fa munafinci dodo ne, yakan ci mai cin shi, yakan ci mai yin sa. Ka tsaye da zuciyarka wuri guda kuma ka zama namiji. Yawwa, ka zama kawai ga inda kake kuma a san aƙidarka, kakka ji tsoron a san kai nan kake. Amma idan mutum ya yi rawa can ya yi rawa nan, ba zai samu abin da yake nema ba. Saboda haka abin da nake ba jama'a shawara, za a kai lokacin da ɗan ƙungiyar nan za a ce ko wani damuwa ta samu ko wani ba fata ake ba, a ce za a cire shi, ya ce bai tafiya. Mene ne ya ce bai tafiya? Allah zai haɗa shi da abin da yake mamaki. Gwamnati dai mun shige ta kuma tana yi da mu, kuma shirye ake da duk abin da proposal da muka rubuta yanzu haka akwai shi a nan, na manta na bar shi a ɗaki, ya kai guda bakwai. Wasu senators ne, wasu directors ne, wasu ministers, ga su nan. So saboda haka jama'a su bi mu a hankali kuma su tahiyya tsakani ga Allah, su ga inda za mu je mu yi abin da ba a ma taɓa yi a nan ba. Yanzu muna da state guda biyu ko uku wanda they are waiting for us. Suna jiran mu ne ma in mun ƙare nan, kuma musamman a state ɗin gwamnoni ma ke jiran mu je domin mu yaɗa al'adarmu su gani. Siyasa ke tafi. Kowa ya sani in dai kana da association kake iya haɗa irin wannan mutanen haka ba a harkar dambe fa. So babu irin abin da ba za ka kawo ba. Yau ko da ko gwamna ya zo ya haɗa wannan mutanen, wala zai alfahari. Ba wai ina alfahari da Alhaji Tanko ba. Shi shugaba halinsa, halin shugaba ke sa duniya ta bi shi. Nan babu magana kudu arewa Gurmaɗa. Bawan Allah nan duniya ta shaidi mai haƙuri ne. Sauran ciyamominsa guda biyu suna masa biyayya, ba kuma don kudu ta fi arewa ba, ba don arewa ta fi Gurmaɗa ba. Suka ɗauki matsayin suka bashi, yake jagoranta abin. Duk wanda ya sani, kowa ya sani. Shugabannin nan su suka ɗauki nauyin wannan duk harkai. Ba su ce ga wani memba ba ya ba da wani abu saboda ɗauke ma membobi wahala ko kuma a ce ɗauke masu wani sauƙi domin shugabanni su nuna za su iya. To saboda haka abinda muke ba da shawara, jama'a su yi haƙuri, su ci gaba da tahowa. Nan gaba kaɗan wallahi za a yi mamaki. Harkar dambe dai ta zama abin alfahari ce. Yau in ɗanka na dambe, proud kake cewa ɗanka yana dambe. Da fa abu ne da kawai iya mahauta, Yanzu ko bai rabe Inyamuri, Igala, Idoma, kowa na yi. Kuma abu ne wanda ya ba yake ɗaukar hankalin mutane a duniya. Duk kuma wani babba da ka sani, babu wani babban mutum wanda aka kai sallan mangariba ya gama sallah ka ga ba zai diba waya ba ya ce bari in diba nan yau gidan wane ne, yau a kashe, yau a kashe, yau a kashe. To al'adar mu ce ita ya kamata mu riƙe. Duk wani mutumin arewa, dan ba zan ce Bahaushe ba, ba dole sai Bahaushe ke dambe ba. Shi dambe ya zama kowa na yi, abu ne ya zama sana'a.
Bature ma ya shigo.
Saboda haka Turawa ma ga su sun shiga.
Bature Ga Dr. Lukule.
So saboda haka kada mu yi ƙasa a gwiwa kamar yadda baya muka samu warriors, mu da abin mu suke so su karɓe. So mu tsaida kafan mu, mu tsaida kafan mu kamar yadda muka tsaida.
A saurara da Allah.
A cikin wannan tafiye sai kaga wani mutum nawa ya taimaki wani a kasuwanka, a aikinka, a mene ne. So alfahari kake yau in ka sauka Kano kana da wani, in ka sauka Lagos kana da mutum. Ko kar kana da ɗan uwanka zaka ce akwai ɗan ƙungiya wani gani a Port Harcourt. Kaga an zo an tarbe ka 100%, harkar ka ta arziki, mutuwa, mine da sauransu. So dan Allah dan Annabi mu rage zuciya, kuma mu rage yaya za mu yi mu taimaki juna. Yawa zuciya kam dole wani lokacin an taba ka za ka yi ta, amma dai a yi abin da za yi taimaki jama'a. To saboda haka in Allah ya yarda, insha Allah mutane ba da jimawa ba kwai zai fashi. A ba wani dama kuma ya yi magana. Insha Allah muna fatan haɗin kai ga al'umma Annabi gaba ɗaya.
Ba mu ba Malam Yakubu Maiduguri dama minti 2 ya mana nasiha akan mutane su tabbata kamar yadda amana ga al'umma, saboda wannan zaman da muke yi na amana ne. To na so a Malam Yakubu Maiduguri minti 2 kai mana nasiha akan matsayin amana da kuma matsayin amana a musulunci da kuma riƙon amana da kuma matsayin cin amana a musulunci.
Inna Allah ma'as sabirin. Allah na tare da masu haƙuri. Kamar yadda muka fara al'amarin nan, rashin marasa ma'ana suka, marasa imani suka shigo mana da munafurci munafurci da sauransu. Haƙurin mu sai Allah ya sa muka cimma nasara mai yawa. Yawwa, kuma tun yana cewa ta simu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu haɗa kanmu kar mu rarraba. Kuma wannan haɗin kan sai gashi alhamdulillah ya fi mana ɗa mai ido, saboda dukkan mu nan kowa daga jihohi daban-daban daban-daban Allah ya zo ya haɗa mu. Kowa yana mutunta juna, kowa yana ganin mutuncin juna. Kullum addu'ar mu Allah ya fitar da shaidan a tsakaninmu. Allah ya haɗa kawunan mu. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya fitar da shaidan a tsakaninmu. To gashi alhamdulillah shaidanun suna ja baya, haɗin kanmu kuma yana ƙara kasancewa. To Allah ba mu ikon riƙon amana da ƙara ganin mutuncin junanmu kamar yadda Qur'ani yake cewa da ƙar karramna bani Adama. To kowa yana karrama ɗan uwansa a cikin mu. To Allah ya ƙarfa mana asiri, albarka na da Alƙur'ani, Allah ya ƙara ba mu yau junanmu uzuri tunda mu ba mahasumai ba ne. Za ka yi ma wani dare, za ka yi ma wani rashin dare. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci ya riƙe amana, Allah zai iya masa, ba zai bashi da iyawarsa ba. Wanda kuma bai samu ba yayi haƙuri yayi biyayya, to insha Allah za a cimma nasara. Tunda Qur'ani ta qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Yawwa, to Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya fita shaidan a tsakanin mu, Allah waɗanda Allah ya ɗora musu nauyi, Allah ya ba su ikon riƙon amana, mu kuma Allah ba mu haƙurin yi musu biyayya da kyautata musu. To ina muku fata alkhairi da kyakkyawan mutuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Takardu da za a yi.
An baka minti 2, kayi minti 3. Shaitan Bismillahir Rahmanir Rahim. To a madadin mai girma Chairman Ali Tanko, daraktan magina, magayan Ɗumbar Zazzau ta Sudan da Fasar Turakin Zazzau. Bayanin da ya kamata in yi, zan ƙara bayani bisa ga bayanin da na yi ɗazu. Da Allah al'umma ku yi haƙuri. Al'umma ku yi haƙuri. Muna samun ƙalubale na tafiya canja, amma yanzu insha Allah akwai ajandoji waɗanda za su biyo baya waɗanda za a ba kowa dama zai yi magana a kansu a maimakon mai girma ciyaman, saboda mu ciyamomi ne na wani ɓangare, shi ma ciyaman na wani ɓangare, amma kuma ciyaman ciyamomi ne na haɗaɗɗiyar ƙungiya. Wannan mutum da kuke gani ina son yin magana a kansa ne, wala mutumin kirki ne. Mutum ba zai san shi ba, bai san shi waye ba, sai ya zo kusan shi. Shi yasa nake son ba ku tarihi akan abin. Akwai abubuwa ke tasowa, kuna ganin ana hawan midiya ana zage mutum. Daga yau duk wanda ya hau midiya ya zagi shugaba ko wani mamba, ba mu ce kowa ya mai da martani ba, ku ƙyale shi da aniyarsa. Mu dai manufan mu mu tashi tare mu tsira tare.
Duk wanda yake da manufa mai kyau ko a gidansu ba a koya mai tarbiyyar zagi. Dan ƙwarai baya zagi. Kuma ba wai dole ba ne dan mutum ya kai rafi ya sha ruwa ya ce sai ka sha. Ku diba nan dukkan mu nan, wani ya hito daga, wani daga Port Harcourt, wani daga Abuja, wani daga Minna, wurare Kano ina muka zo, kuma dukkan wurin nan wallahi ba wanda aka ba kwandala. Kun ba wani samu naira, amma ra'ayi ya kawo mu. To me zai sa ra'ayin nan namu ya zama ɗaya? Kuma mutanen da muka jagoranta zuwa ga 'yan dambe, zuwa ga 'yan dambe da masu gidajen dambe, in kuka diba fa bai kamata a ce mu matsayin mu na supporter muna faɗa da mai gidan dambe ba. Wallahi bai isa ba. Mai gidan dambe isa mu faɗa da shi ba. Mu ta ƙarƙashin muke samu ba da mu da 'yan dambe ba. Da mai gidan dambe da 'yan dambe ta ƙarƙashin supporter suke samu. To da haka idan mai gidan dambe ya zage mu, dan Allah kowa ko mai da martani, ku ƙyale shi da aniyar shi. Saboda mun yi ta gidan tarbiyya, kuma ciyaman ɗinmu kuma ya koya mana tarbiyya. Ya ce mana duk wanda ya zagi, duk wanda ya zagi mu ƙyale shi. Zagi al'adan waye? Al'adan mutanen banza. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da wannan faɗakarwa. Ajandar ta gaba da kuma mai girma ciyama ya ce a ba mai masaukin baki ciyaman na Kudawa Alhaji Maniru domin na jihar Katsina domin ya bayani. Na kuma in aka zo wajen jawabi na audience, to Allah a za a yi amfani da Gurmaɗa za su ba da mutum uku, Jamus mutum uku, Kudawa mutum uku domin taƙaita bayanai. Kamar yadda muka shawara daga nan haya tebur. Daga nan haya tebur abin da ya ce uku uku kuma minti 2 da Allah. Kudawa uku, Gurmaɗa uku, Jamus uku. To mata a samu mace guda ko biyu ta yi magana ko kuma guda guda ko ina.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa barka da zuwa kuma da fatar alheri. Yadda Allah ya haɗa mana lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu tashi lafiya, kowa ya koma wajensa lafiya. Muna godiya ga mai girma chairman da ya bani wannan minti 2 dan yi jawabi kan wannan ƙungiya da Allah ya haɗa mu wannan wuri. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Bayanin da zan yi shine zan ɗan ba da shawara kan abu guda biyu. Na farko dai an fara magana kan revenue generation, yadda ƙungiya za ta samu kuɗi. To muna da hanyoyi da yawa wanda ba za su faɗu ba yadda ƙungiya za ta samu kuɗi. Amma ni mai iya rubutawa ne nan gaba in gaya muku. Sai dai zan faɗi ɗaya zuwa biyu zuwa uku saboda babu lokaci, kuma ba ni kaɗai ba ne mai son yin jawabi. Na farko, yadda ake samun kuɗi a ƙungiya shine wanda kamar mai girma chairman na Gurmaɗa ya faɗi, levy, wato mu asasa ma kanmu kuɗi. Na biyu, akwai rotation of visit. Tunda wannan association ne kuma wasa ne na arewa wanda muke so kuma manyanmu suna son shi. Shine kamar misali yanzu za mu dinga rotation na wannan zagaye da muke yi, yau a yi a Niger, gobe a yi a Abuja, jibi a yi a Kano, jibi a yi kaza. To wannan rotation ne idan aka tashi akwai abin da ake cewa courtesy visit. Kafin a yadda jiha ta tabbatar da cewa za a yi, ya kamata shugabannin wurin su tabbatar da cewa za mu kai courtesy visit. Kuma courtesy visit ɗin nan idan mun kai, muna da matsala ɗaya biyu da muke so a wanke mana. Most especially maganar matsala ta kuɗi, because duk ƙungiyar da ba ta da kuɗi to ba ta da ƙarfi. Kamar misali yanzu zan yi alfahari da mai girma gwamna na jihar Katsina. Mai girma gwamna na jihar Katsina, na yi imani har ga Allah, in dai mu nan Katsina, ba wai magana Kudawa ba, Jamus ko Gurmaɗa, za mu rubuta mai takarda na financial assistance, za mu yi kaza, in dai za mu yi follow up, especially ni na shiga gaba, ina alfahari insha Allah za mu samu wani abu. Kaga hanya. Sai hanya ta biyu, dole ne mu create ma kanmu discipline. Discipline ɗin nan 'yan jarida wa'annan su za su kai mu inda ba mu kai ba. Kamar yadda shi mai girma Kashakari chairman ya roƙi alfarmar cewa don Allah don Annabi su yaɗa gaskiya. Duk abin da za su faɗi su yaɗa gaskiya. To sai mun creating discipline a kanmu. Wa'annan shugabanni da suke high table, Allah ne ya ba su wannan girma, ba wai wani girma ko kuɗi ko wani abu, a'a. To ya kamata ko duk hukuncin da suka yanke ko suka ce a yi, ko ya mana daɗi ko mana daɗi, a yi haƙuri.
Ba magana ce na ce ka ce kaza, a'a wani dan kaza ko a'a. Wannan discipline idan muka creating din shi, to insha Allah ƙungiya za ta tafi yadda ake so. Da fatar Allah zai mana jagora, Allah shi ƙara tabbatar mana da alheri.
Oh, masha Allah. A na okay, to gaskiya ne, ga cewa na gurma da shi ba zai yi magana na jihar Dr. Ibrahim. Dr. Ibrahim Babangida Sadauki.
Assalamu alaikum. Na farko dai ba jawabi nake so in yi ba, saboda duk jawabin da zan yi sauran shugabanni sun riga sun gabatar da shi. Sai dai ina so in ɗan yi ɗan takaitaccen sharhi a kan wasu ɗan maganganun da sauran shugabannin suka yi. Mai girma shugaban wannan ƙungiya tamu ta ƙasa, Alhaji Tanko Daraktan Mijina, mai girma Alhaji Yahaya bin Yusuf Tashin Kari, shugaban Gurmada na ƙasa baki ɗaya. Alhaji Aminu Mai Unguwa shi ma yana ɗaya daga cikinsu. Sauran wa'anda lokaci ba zai bani dama ba in faɗi sunayensu da sauran mambobinmu gaba ɗaya waɗanda suka zo daga jihohi daban-daban. Gaskiya na ji daɗi yadda na gan ku nan, kuma ina yi ma kowa fatan alkhairi. A madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, a matsayinmu na host, that is masu ansar baƙi daga wurare daban-daban, tsakani ga Allah mun ji daɗi akan yadda kowa ya zo cikin mutunci, kuma muna ma kowa fatan ya koma gidajensa idan an gama wannan taro a cikin mutunci da kuma koshin lafiya. To abin da kuma nake so wannan ƙungiyoyi namu su yi, tunda dai ci gaba ake nema, ba yadda za a yi ƙungiya ta ci gaba ba tare da financial support ba. Watakan duk inda za a haɗa ƙungiya, in dai ba ta gwamnati ba ce, tana buƙatar ta wani hanyoyi za ta ga riƙa samun 'yan kuɗaɗe wanda za su tafiyar da harkokinsu na ƙungiya. To, ta yaya za a yi wannan ƙungiya ta ci gaba? Idan muna so ta ci gaba, gaskiya dole sai mun yi mata structure. Structure kamar yadda shugabannin nan suka yi bayani, sai mun yi kamar in form of constitution. Constitution kamar su ukun nan da ke jagoranta wannan ƙungiya su ya kamata su zanna su yi wasu 'yan tsare-tsare. Sana wannan
Saurara.
Wannan tsare-tsaren in zai yi a gabatar da su a kowace jiha. Inda muke da chairman, muna da vice chairman, muna da secretary. Idan aka gabatar musu da wannan 'yan tsare-tsare, tsare-tsare ina nufin kamar dokoki, ta yaya kuɗi za su shigo, ta yaya za a yi discipline wani ya laifi a hukunta shi, ta yaya za a kawo ma ƙungiyar ci gaba. Kamar mu lokacin da muka fara kallon dambe, da mun ce za mu gidan dambe sai a ɗauka gidan iskanci za mu je. Amma duk wanda zai lura yanzu yadda muka taru a wannan wurin, wallahi gani ne kamar muna masallaci. Saboda in ana neman malami, ga malami nan ya tashi ya yi ɗan ta'aliki. Sannan ana neman manyan mutane, duk wanda ya gama nan ya ga fuskoki na mutunci. To tun da fuskoki na mutunci muka gani, dan Allah da Annabi wannan harkar wasa, nemi hanyoyi wanda za mu sa hanyar nan ta ci gaba. Yadda duk wanda ya ga dambe, ko liman ne, ko liman ne, duk irin da takarka da an ce za ka gidan dambe mutum ya ɗauka ba wurin banza ka tafi ba. To dan Allah da Annabi mu zanna mu karatun ta natsu, mu ga ta ya za mu kawo ma ƙungiyar nan ci gaba kamar yadda 'yan ƙwallo ke samun kuɗi, ya za a yi 'yan dambe su riƙa samun kuɗi. Tunda mu zuciyarmu ta samu ba wani ya samu ba, ra'ayi ne, kuma ra'ayin mu kowa na son shi, duka majority ɗin mu duk Hausawa ne, kowa yana so ya ga ya za a yi al'adar mu ta ci gaba. To da wannan zan ɗan dakata da wannan jawabin nawa a nan. Da Allah ina so shugabannin ƙungiya su yi dubi akan maganganun da na faɗa, mu yi structure, mu yi wannan abu tsare-tsare ta hanyar da hanyar za ta ci gaba, kuma ta hanyar da hanyoyin za su riƙa kawo ma 'yan wasannin mu hanyoyin da za su samu ci gaba.
To masha Allah, Dokta, Allah ya saka da alkhairi, chairman na Gurmaɗa na jihar Katsina. Mai girma chairman kuma ya umarci da a ba Malam Sanusi dama domin shi ma ya ƙara faɗakarwa da ta'aliki game da haɗin kai. Haka kuma mai girma chairman ma ya ba da dama cewa mu ga mutum uku uku a jaye, a ba kowa dama ya ɗaga hannu ya yi bayani, amma a taƙaice. A ba kowa dama.
A sai mana kudawa na arewa na guruma da gaba ɗaya. Na ƙasa gaba ɗaya. Dattijo
Gabatar da kaina. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar wanda aka yi kafin a gabatar shirin, sunana Muhammadu Sanusi. Kai na zo ne daga Sokoto, kuma ina ɗaya daga cikin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya da mai girma cewa Santura Kibo ya bayani kanta cewa an haɗa haɗaɗɗiyar ƙungiya domin a ci gaba da tattaunawa ta hanyar yadda abubuwan da sun ka kamata wanda ke kai wannan ƙungiyar gaba. A bayan haka kuma a ni ne ina ɗaya daga cikin ubannin ƙungiya na Gurmaɗa. Bayan haka kuma yanzu gaba ɗaya wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya bisa ga amincewa ta bani matsayin uban ƙungiya.
Gaba ɗaya. Kudu da arewa.
To ni na abin da a kira na gare da jama'a, kira ga shugabanni da kira ga mu mabiya. A turke uku idan shugabanci ya riƙe su, insha Allah ba za a samu Na ɗaya, duk abin da za a yi a tsara shi.
Haka wata ya gaba sosai kaɗan layi.
Na biyu, a bayyanar da tsarin nan ga mabiya cewa ga tahi da shi wanda sun ka tsara shi. Shine a yi tsari, a san tsari, a yi aiki da tsari. Ɓangaren shugabanci kenan. Idan an riƙe haka ba za mu ga komi ba da yarda Allah sai ci gaba. Ɓangaren mabiya, a amince ma juna, ma'ana a yi biyayya ga shugabanci bisa ga aminci, ba bisa ga fuska biyu ba. A tare tare, a ƙaunaci juna, a yarda da wakilci, a yarda da shugabanci. Idan an ka tsare haka nan, insha Allah ba za a komi ba sai ci gaba. A ɓangaren ƙungiya, abin da ke sa ta ta yi gaba shi ne kuɗin shiga. Kowa ya san matsalar ƙungiya, san matsalar kuɗi. Duk nan wurin da kuɗi sun kawo, ma'ana kowa abi ne ya kashe ya taho, ko ba haka ba? Sannan kuɗi an ka kashe muna. To ashe ko kuɗin nan mu mun san biɗo su mun kai, su kuma shugabanni su ma abin nan da suka cirewa suna ba da biɗa ta sun kai. Sannan wanda kasan zahin naka sun san zahin nasu. Kenan abin da adda muhimmanci, ko dai a ƙirƙiro da wani tallahin a asusun tallahi na gaugawa na yanzu yanzu, kowa shi je wa bakin gwargwadon abin da Allah ya hore mishi, ko kuma idan an ka koma kamar wanda nace a yi tsari, a yi to da tsarin nan, a mabiya su yi biyayya, a aiwatar da tsarin nan don a gudu tare a tsira tare. Sannan ɓangaren 'yan wasa, wannan kokowa da aka yi, wanga shi ce shi addawa ne, wanga shi ce shi addawa ne, wanga shi ce shi addawa ne. To ina ganin ya kamata su san babu wanda an nasu sai mai kulawa da su, da taimaka musu, da neman musu taimako lokacin wasansu, da idan wani abu ya samu kuma a taimaki mutum, idan rashin lafiya ta samu a ɗauki nauyi ne, ka san wanda ke yi ma haka shi ne naka, kuma shi ya kamata ka mutunta. Saboda haka ala ayyi halin ina kira gare mu shugabanni, abin ga da muka yi don ɗan wasan nan, don wasan ta ci gaba. To muna son mu jawo hankalinsu su yarda da cewa don su muka yi. Sannan a yi yunƙurin raba su da shaye-shaye da takin junansu in sun bugi junansu, da wa juna mugunyar biɗa, ka halaka mutum, don in ka halaka shi kila wani na arzikin kai tare da shi. Idan ka halaka shi kila da bai koma tasiri, kai ma ba koma tasiri. Kowa ya san abokin wasa ta yi, to a yi don a ƙaru, a tallafa ma iyaye da iyali. To ni wannan shine kira. Ina da kowa fata alheri da ina wato da mun ka saka lahiya, mu yi lalurar gala mu ƙare ta lahiya, Allah ya mai da kowa gida ne lahiya. Na ji wasu har daga Port Harcourt, wasu Maiduguri, wasu Minna, abin alhamdulillah, a wasu Lagos. Muna mu kowa fata komawa gida lahiya.
Masha Allah.
Barka. Ko ba komi abubuwan nan akwai shawa, akwai mutunta, akwai zumunci a cikin wannan tafiya. Saboda haka mu duba wannan mutuntakar da zamantakewa da muke tare da waɗannan shugabanni, iya gwargwado suna yin dukkan abin da ya kamata su yi, suna ba da gudunmawa mai ƙarfi. Duk abubuwan nan da ake ciki da za su muke Har da mu ɗin mu ƙanana ne a ciki, har muna shugabannin ma ƙanana ne. Saboda haka waɗannan su ne shugabanni, a ƙara musu godiya. Kuma bayanin da zan ɗan ƙara yi kaɗan a maganar haɗaɗɗiyar ƙungiya. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan an yi to da zuwa nan gaba kaɗan duk abin da za a yi za a zo babban gida na damben gargajiya, kowane ɓangare su faɗa, wanda maimakon da ana yi wasu na kama ana ɓoye musu wasu abubuwa wanda abin ba haka yake ba. Ana yin sa don ci gaban wannan gida, ba a wani abu za mu ɓoye wani. Kuma waɗanda ba su gane ba su gane kan cewar idan aka tashi maganar damben hukunci da ake yi, idan an samu matsaloli ana kamar ko Aminu Mai Anguwa shi kaɗai ke yanke hukunci, wanda ba haka ba ne. Da yawun kowane ɓangare guda uku abin yake faruwa. Kuma ko ba komai an samu ci gaba a wannan hukunci da ake wa ɗan dambe in yayi ba daidai ba. An samu ci gaba mai yawa, walaƙanci walaƙanci da iskanci babu shi yanzu da sauƙi. Kuma wasu su ga kamar abubuwan nan da ake yi ana yi kamar wani ɓangare ana musu ba daidai ba ko an yi, ba haka ba ne. Musamman mu a Jamus ana kamar shugabanni na Jamus kamar ba su tsaya ba, mutanen wasu na ga wallahi ba haka ba ne. Na farko mutanen mu wani lokaci yaran mu ana ɗan samun ɗan kurakurai shine ake ga kamar haka. Amma daga ƙarshe su ma da suka fahimci abin suka gane, saboda haka sun canza. Saboda haka shi yasa abubuwan sun sauƙi. Kuma ina gaya wa masu gidajen dambe kowanne ba wani wanda muka ƙi shi, duk wanda yake so ya zo mu gudu tare mu tsira tare mu tafi tare. Ba ma faɗa da kowa, ba ma faɗa da kowa, ba ma rigima da kowa, ba abin da muke nema cikin ƙungiyoyin nan sai dai mu je mu sa gudunmuwar abin da muke da shi domin ci gaban damben nan. Ba don komai yasa haka ba. Mafi yawa mun ga yaran nan namu da yawa ya zame musu sana'a, wasu sun yi gidaje sun yi aure suna taimakon iyayensu da 'yan uwa. Abin ya zama an samu ci gaba ciki. To ci gaban wannan shi yasa duk waɗannan shugabannin da suke abu mutum ba zai ɓata lokacinsa a kawai ba. Ɓata lokacin da ake kawai an ga akwai ci gaba na yaran nan na harkokin rayuwa, saboda haka shi yasa ake so a tsaftace abin domin a ci gaba. Kuma muna Allah godiya, ina dukkan jama'ar wannan gida godiya da Allah ya tara mu a wannan gida mai albarka. Yanda muka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Kuma mu riƙe mutuntakar da take tsakaninmu da zumunci. Idan wani ya ɓata wani, don Allah ya kamata a rinƙa ɗan haƙuri da juna, harkar rayuwa ce, wata ran sai labari. Za ga wata ran wane yana nan, wane baya nan, nawa ne ake tare da su yanzu babu su. Saboda haka idan muka sa haƙuri a cikin harkar nan, to abubuwa akwai ci gaba. Duk wani wanda yake adawa da mu, mu ba ma yi da shi. Wanda yake adawa da mu in ya zo yanzu ma za mu yafe mar, an je ya zo don Allah tsakaninsa da Allah za mu iya tafiya da shi. Saboda haka ina godiya.
Akwai masu girma shugabanni na jihohi, duk abin da zan faɗa sun faɗa. Akwai babanmu, malaminmu Baba Sunusi ya faɗa. Ƙarin bayani da zan yi shine na maganar haƙuri, shine zan ƙara ɗorawa a kai. Mu yi haƙuri. Mun san an yi mana abubuwa da dama, mun san mambobinmu sun san an mana shugabanninmu ba daidai ba. Kowa ya zo zai ɗauki mataki, amma shugaba ya ce kowa ya haƙuri. Da Allah mu yi haƙuri da junanmu. Kuma duk abin da mutum zai yi, ya yi shi don Allah. Allah na tare da mai haƙuri. Kuma duk wani wanda da bai tare da mu, ya ware mu, ya dawo daga baya ce zai tafiya mu, muna maraba da shi. Mu dai wannan abu mun fara shi fiye da shekara 10. Amma kalmar da Maman Skifa yake faɗa ne, da mu aka fara kuma da mu za a ƙare. Kuma muna da jama'a da dama kusan mutum huɗu wanda mun fara wannan tafiya da su, yau ba su, Allah ya ɗauki rayuwarsu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare su. Allah kuma ya kyautata namu bayan nasu. Alhamdulillah, masha Allah.